Farashin kayan gwari na ci gaba da sauka a kasuwannin ƙasar nan, musamman idan aka kwatanta da kwanakin baya. Jihar Kano na daga cikin wuraren da farashin kayan miya ya sauka da fiye da kashi 70 a kasuwa. Daga cikin kayayyakin da suka sauko sun haɗa da tumatir, attarugu, tattasai, albasa da dai sauransu. Idan masu kallo za su tuna, a kwanakin baya ne gidan talabijin na Kakaki ya rawaito cewa farashin kayan miyan ya yi tashin goron zabi, sakamakon da ya sa wasu da dama suka daina amfani da shi. A wannan lokaci kayan miyan sun sauka daga farashin da al'umma suka sani a baya. Da yake bayyana wa gidan talabijin na Kakaki 24 yadda farashin yake a halin yanzu, shugaban kasuwar kayan miya ta 'Yan Kaba da ke Kano, Aminu Lawan, ya ce dama tsadar kayan miyan abu ne na ɗan lokaci, shi ya sa ma aka samu ragi sosai akan yadda ake sayar da shi a baya. Kamar dai tumatir da ake sayar da shi akan ₦100,000 yanzu ya koma ₦30,000. Haka zalika shi ma tattasai da ake sayar da shi ₦200,000 yanzu ya dawo ₦70,000.
Na farko dama baya na faɗa cewar kayanmu yana tsada, amma abu ne na lokaci. Amma na faɗi cewa lokaci ne takaitacce, kuma gashi ta tabbata an samu ragi, ba ma rage ko gagarumin rage lokacin da ake sai da shi a wancan lokacin da muke hira, kusan ragin kaso 70 cikin 100. Misali tumatir mun sai da shi har 180, amma yanzu tumatir kololuwa mai kyau zaki same shi 30,000, 32,000. Kamar tattasai da muka sai da shi 200, 180, 150, 140, tattasai yanzu kololuwa tsadarsa ya yi tsadar duniya 30,000. Haka attarugu shi ma an sai da shi 200, yanzu ana sai da shi 180,000, 70. Albasar da buhunta muke sai da shi 120,000, 130, yanzu muna sai da shi 80,000.
Shugaban ya ƙara da cewa shi kayan gwari masu sai da shi ba su suke da shi ba, shi yake da su. Shi ya sa ma ba sa ɓoye shi da niyyar idan ya yi tsada su fito da shi su sayar. Aminu Lawan ya kuma ce tsadar kayan ya fi ta'azzara a lokacin bazara, yayin da suke yin sauƙi sosai a lokacin damuna, sakamakon sauƙin noma shi da kuma tabbas a kansa.
Kamar yadda kullum nake faɗa, kayan gwari kaya ne wanda yake shi yake da ƙarfi a kan mu da muke sayar da shi, ba mu ne muke da ƙarfi a kansa ba. Duk lokacin da aka ga yana tsada, to ba daga gare mu ba ne ba, daga yanayin yadda kayan yake ne. Daga lokacin da aka ce kayan ya zo, ba mu da wata idea na riƙe shi domin mu sai da shi tsada, ko da ko in mun zo sayarwa din za mu yasa. Haka yanzu dan damana muke sayarwa, kuma dama lokacin damana akan samu irin wannan samun wadataccen kayan da zai sa kayan ya yi sauƙi.
Da fatan dai Allah ya sauƙaƙa mana tsadar rayuwar da muke ciki a yanzu. Amin. Nasir Gambo Abubakar Fage, Kakaki 24.